Bugunsu ko ta cin dukiyoyinsu ba tare da haƙƙi ba, ko ta yi musu sata, bi ma'ana ko ta kisan kai. Wannan shine haƙiƙanin musulmi wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, ba zai cutar da su ta hanyar harshe ba, sannan kuma ba zai cutar da musulmai yan uwansa ba ta hanyar hannunsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa lalle waɗanda ke cutar da mumunai maza da mumunai mata, ko ta hanyar harshe ko ta hanyar hannu, Allah madaukakin sarki yake cewa bai gairi maktasabu, ba tare da wani laifi ba, waɗannan musulman, waɗannan masu imani, maza ne ko mata suka yi, ake cutar da su ta wannan hanya. Allah yake cewa to waɗannan ku tabbatar da kun doki buhtan, laihi na kasafi na ƙarya, wa ithman mubina, da kuma zunubi wanda yake mai girma gaban Allah madaukakin sarki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ɗaya daga cikin hudubar da yayi ta hajjinci ta bankwana, yake cewa ya ku al'ummata, ku sani da cewa da mutuncinku da jininku na jinananku da dukiyoyinku haramun ne gare ku. Haramun ne musulmi ya zubar da jinin musulmi dan uwansa, haramun ne musulmi ya cutar da musulmi dan uwansa ta kowace siga, ta kowace hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramtar da wannan. Allah madaukakin sarki zai kama duk musulmin da ke cutar da musulmi ta kowace irin hanya ce. Wannan dalilai ne daga cikin Alkur'ani da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam waɗanda bayyana yake cewa cutar da musulmi ta kowane fanni haramun ce. Ya ku yan uwa masu imani, cutar da musulmi babban hadari ne. Yanzu cikin wannan lokaci da muke ciki akwai cutarwa. Idan aka ce cutar da musulmi, yana ɗaukar ɓangare daban-daban: ɓangare ta cutarwa ta hanyar harshe, ɓangare ta cutarwa ta hanyar ƙazafi, ta zagi, ta cin naman shi, ta yi masa gigara ko ta yi masa ba'a, ko cutarwa ta hannu, ta bugu, ko ta yi masa sata, ko ta zubar da jinin shi. To kuma mun shiga wani yanayi wanda wata cutarwa ta zo ta yi ma al'umma kaka gida a halin da muke ciki yanzu, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kare. Wannan al'amari da ya shigo cikin musulmai, ya yi kaka gida cikin al'ummar musulmai, wanda ba a san shi ba, asali na musulmai ne, al'amari ne wanda ya samo asali daga kafirai waɗanda ba su imani da Allah ba, shine cutarwa ta hanyar sihiri. Cutarwa ta hanyar sihiri. Yau al'umma, sihiri ya yaɗu cikin al'umma ta hanyar salulun nai, ta hanyar yanar gizo, ta kowace hanya, ta hanyar gidan talabijin, ta hanyar gidan radio, da kowace hanya. Yanzu masu sihiri suke buga gangasu cikin wannan lokaci da ake ciki. Ya ku yan uwa masu imani, yau gida nawa ne za ka samu gidan da yake cikin kwanciyar hankali, cikin aminci, a raba wannan gida ta hanyar sihiri? Mutum nawa ne za ka samu yana kasuwancin shi, yana da dukiyarsa, a raba shi da wannan dukiya ta hanyar sihiri? Mutum nawa ne za ka samu gida yana zaune da matarsa lahiya, yana son matarsa tana son shi da iyalinsa, a zo a farraka su, a raba su ta hanyar sihiri? Abokai nawa ne za ka samu suna soyayya da juna, soyayya don Allah, ɓangaren mata da mata ‘yan uwansu, ko ɓangaren namiji da namiji ɗan uwan shi, amma za ka samu a zo a raba su ta hanyar sihiri? Mutum nawa ne za ka samu za a haukatar da shi, a raba shi ma da hankalin shi ta hanyar sihiri? Mutum nawa ne za ka samu yana cikin sana'arsa da shagon shi, ko yana biron shi, yana aiki, yana neman halaliyar shi, a zo a haukatar da shi ta hanyar sihiri? Yau matsafa da masu yin sihiri sun samu tasiri cikin al'ummar musulmai. Idan muka duba zamanin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da sihiri ke tasiri, shi yasa Allah madaukakin sarki da tashi aiko Annabi Musa, sai aiko shi da mu'jiza dan shi ƙaryatar da waɗannan matsafa, waɗannan bokaye, waɗannan azzalumai, da cewa ƙarya ce suke yi, matsafa ne. Amma yau sihirin da ake gabatarwa ya sha wanda ake yi zamanin Annabi Musa. Idan mun ɗauka ga da matsafa, masu sihiri, bokaye da maluman duba, cikin daji aka san su. Za ka iske mutum kamar mahaukaci ma, da an gan shi an san boka ne. Bakin daji, ƙarƙashin wata itanya, za ka iske mutum yana zaune, dama an ayyana shi da wane boka ne. To amma yanzu masifa ta kai masifa, bokayen da matsafan cikin al'umman musulmai suke. Bal ma za ka iske boka da bironsa, yana da katon biro inda waɗanda suke ‘yan kwastomominsu, kiliyan ƙin shi ke zuwa suna iske shi. Boka da katon gida, kiliyan na iske cikin wannan gida. Yau shi yasa sihiri yayi tasiri ma sama da zamanin Annabi Musa alaihi salam. Da ana gudun su, da an gansu an san su ne. To yanzu har ma ikirari aka yi musu, ana danganta su da malumta. Ka iska kasurgumin boka, kasurgumin matsafi, amma sai a ce malam ne. Wallahi wannan cutar da malumta ne ake yi.
Ana cutar da malaman Allah waɗanda suke da'awa don su karantar da mutane addini, su koya musu abin da zai kuɓutar da su gaban Allah ranar tashin kiyama. Amma sai a ga kasurgumin boka, mutunan da an san matsafi ne, dan duba ne, mushriki ne, kafiri ne, amma sai a danganta shi da malumta. Wai dan da ka ce ka tai wurin boka asirin ka ya tono, sai ka ce na tai wurin malam amsan magani, na tai wurin malam ai mini addu'a, na tai wurin malam ya amso laƙani, kuma wallahi wurin boka ne kace ya kai dan uwa. Mu sani da cewa tsafi da shirka hannu riga suke, tare suke, dan uwa da dan kane ne, kuma suna fidda mutum daga cikin da'irar musulunci. Ya ku yan uwa, kusan da cewa sihiri haramun ne, kafirci ne, yin shi da koyan shi da karantar da shi. Mai sihiri tabbat kafiri ne bisa ga nassoshi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku yan uwa, ku ji tsoron Allah, ku kare kawunan ku daga shiga wuta. Yau zukatanmu sun lalace, dan uwa zai rinka yi ma dan uwarsa hasada, dan uwa ciki guda Allah ya wadata shi, kana kasuwanci da mutum wuri guda, amma yana nan yana maka hasada, yana nan yana ƙoƙarin yin kulle-kullen da zai shi haukatar da kai ko shi lalata al'amarinka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda ya tai wurin dan sihiri, wurin boka, Annabi yake cewa sai bokan nan ya faɗa masa wata magana ya gaskanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan mutum ya zama kafiri, ya kafirta daga abin da aka sabkan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zuwan ka wurin boka shi faɗa ma magana ka gaskanta shi, ka ce eh haka nan ne, Annabi ya ce ka zama kafiri original. Mutunan da ya tai wurin boka, rawa hadisi wannan Imam Muslim fitar da shi. Annabi yake cewa duk wanda ya tai wurin boka, da ya zo wurin bokan nan, boka ya faɗa masa wata magana amma bai gaskanta ba, ya karyatar da shi. Annabi yake cewa sai yayi kwana 40 yana sallah, Allah bai karɓi sallarsa ba. Ba ka gaskanta sa ba ne, ka je wurin shi ne ta hanyar ka faɗa mishi wani abu ko ta hanyar shi baka wata shawara, amma daga ƙarshe sai ya faɗa masu maganganu. Zuwan naka kadai Allah ba zai karɓar sallar ka ba tsawon shekara, tsawon kwana 40. Wannan shi ke nuna mana haɗarin zuwa wurin mutumin da yake boka. Ya ku yan uwa, mu kare kanmu daga shiga wuta. Akwai ayyuka waɗanda muna ganin su kankana, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Muna ganin su kanana ne, amma masu girma ne wurin Allah, suna kai mutum zuwa ga shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tai wurin boka, Allah ya haramtar da, bi ma'ana at-tatayyur. Tatayyur shine daga at-tayyur ne, bi ma'ana Larabawa suna da wata ɗabi'a da suke yi ta tsafe-tsafe, an ka danganta shi da tsuntsaye. Idan mutum zai balaguro ko zai tahiya wani wuri, za a bashi tsuntsaye a ce shi saki kaza, shi saki guda, shi saki guda. Inda ya ga guda ta yi, ko fara ko baka, inda ya ga guda ta yi, to yayi wannan wajen, nan ne alkhairi shike. Inda ya ga baka ta yi, kada shi wannan wajen. Ko a ce masa da safe in ya hito ya haɗu da tsuntsuwa ta yi waje kaza, to hitai wannan waje. To shi sa an ka danganta shi da tatayyur, yin canfi, wanda mu ma muna da namu nan cikin ƙasashen mu. Yin canfi, kaza da kaza shi ke kawo kuɗi, kaza da kaza, abin da babu wanda ya san shi hakikatan sai Allah. Wannan shi kan shi kafirci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yayi wannan, ko aka yi masa, shi yayi ko aka yi masa, ko yayi sihiri ko aka yi masa, wa man takahana aw tukuhina la, wanda yayi at-takahhan, abin da ake kira hakan shine malami. Akwai bambanci da kahin da al-arraf. Malumai suke cewa kahin shine wanda zai baka labarin abin da aka yi jiya ko shekaran jiya, abin da ya wuce. An yi ma sata, ka ce wurin boka dan shi faɗa ma wane ne ya sace wannan kuɗin. Kaga wannan ya zan mi, ya zan kahin, mai ba da labarin abin da ya wuce. Shi kuma arraf, shi kuma mai ba da labarin gaibi, abin da zai faruwa gobe ko banda gobe. To waɗannan dukkaninsu guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yayi bara'a da su. Duk wanda ya zo yayi hasarar imani shi, kuma yayi hasarar musulunci shi. Ya ku yan uwa masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa baya shiga gidan aljanna duk wanda ya dawwama da shan giya, mashayin giya ya dawwama, ko ma'aikacin gidan giya har ya dawwama yana yi, har abada bai shiga gidan aljanna. Annabi sai ke cewa da wanda ya imani da sihiri, wanda ya imani da sihiri shi ma har abada bai shiga gidan aljanna, da mutumin da ke yanke zumunci. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi. Ya ku ƴan uwa masu imani, haramun ne zuwa wurin sihiri.
Haramun ne zuwa wurin bokaye, ko da kuma an naɗa musu suna da malamai. Wanda insha Allah za mu zo da hanyoyin da ake gane boka.